Sannan kuma mace wacce mijinta ya rasu, ta biya aikin haji, ta biya kujeran haji, duk da tsadansa na yanzu nan, ta fara zuwa bita, sai mijinta ya rasu. Ya za ta yi? Za ta je aikin haji? Ba za ta je ba. Malamai suka ce kai, inda ba don jirgi ba ne, don jirgi kan bai da zai a mai da shi yayi. Don mata mijinta ya rasu, ta zo airport, ta hau jirgi, jirgi ya tashi, bai fi nan da hayin gada ba, mijinta ya rasu. Yanzu sai a kira pilot a ce dawo. To nan kafin ka ce shikenan za ta je aikin haji. Amma in ba haka ba, ba ta da hanyar da za ta je aikin haji. Wasu kuma hakan ma exam ma za su je su yi ba. Mijinta ya rasu amma tana da final exams, sai ta je ta yi. Waye ce ki je ki yi? Ke kin fi ƙarfin ki mutu? Abin da yasa aka hana ta aikin haji, wajibai ne guda biyu kanta. Zaman takaba ya zama wajibi yanzu kanta. Shi ne ma yanzu ya fi aula, domin shi fita yake yi, ana gama shi. Amma aikin haji gama shi ake? Na? Wa zai ɗebo rayuwanta ya ce rayuwanki ya ƙare saboda ki samu ki je da wuri? Kaga ba san ranar da za ta rasu ba. Saboda haka ita ba ta da maganar zuwa aikin hajji. Sadda ake tafiya da ƙafa ko da dabbobi, ko ta kai Maiduguri, kai ko ta kai Sudan, aka ce in dai labari ya kai mata, to ba maganar da wucewa kuma. Don saboda tana jin mijinta ya rasu, takaba ya hau sauka kanta. Abin da za ta yi, dawowa.